Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin bakonmu na yau. Shirin da yake zuwa muku daga tagwayen tashoshin Eagle 24, garkuwar al'umma. Shiri ne wanda yake tattauna al'amuran da suka shafi zamantakewar al'ummanmu, daga abin da ya shafi harkar siyasa, tattalin arziki da ma abin da ya shafi addini gabaki ɗaya. A yau shirin ya sake karɓar bakuncin 'yar gwagwarmaya, 'yar siyasa mai kare haƙƙin mata da ƙananan yara, wato Hajiya Aisha Haruna Kabuga.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Hajiya Aisha, mu ne miki barka da sake shigowa cikin shirin bakonmu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam. A yau shirin ina tare da abokiyar aiki na, wato Hajiya Maryam Usman Nagado. Hajiya Maryam, mu ne miki barka da shigowa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da wannan lokaci.
To, Hajiya Aisha dai ba baƙuwa bace a cikin wannan shiri na baƙonmu na yau. Wato supervisory councilor ce a ƙaramar hukumar Gwale wadda take kula da ɓangaren lafiya. Sannan kuma coordinator ce ta kula da kare haƙƙin yara ƙanana da ci gabansu. Sannan kuma ita ce shugaba ta wato 'yan takarkarin kansila na jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Hajiya Aisha, a karo na biyu muna ƙare miki barka da shigowa shirin baƙonmu ne. Madalla. A wancan karan mun tattauna abin da ya shafi shigar mata harkokin siyasa. Mun tattauna abin da ya shafi daga matakin wato jam'iyya har zuwa kan abin da ya shafi harkokin zaɓe. Kasancewar mata suna ba da ƙuri'u da yawa a harkar abin da ya shafi zaɓe. To yau shirin zai duba akan abin da ya shafi su kansu matan, shin ya kamata su shiga a zaɓe su a matsayin shugabanni, kamar shugabannin ƙananan hukumomi, kansiloli, 'yan majalisun jiha, har da ma tarayya gabaki ɗaya. Hajiya Aisha, akan samu matsaloli wajen kasancewar ki ga mace a ce ta dafa madafun iko a matsayin shugaban ƙaramar hukuma ko 'yar majalisar jiha ko 'yar majalisar tarayya, musamman a munan arewacin Najeriya. Me kike gani ya kawo hakan?
Gaskiya, to gaskiya abubuwa ne kusan guda biyu yake kawo irin wannan matsala zan ce. Abin nan guda biyu shine na farko da addini da kuma al'ada. Su ne wayannan abubuwa guda biyu da yake dakushe kusan matan wurin fitowa irin wannan mukamai na su tsaya a zaɓe su. Tunda na farko duk kowa ya sani mu arewacin Najeriya kusan jihohin da suke da yawa musulunci ita ce tafi ƙarfi. Kuma al'adan da aka fi amfani da shi shine wato al'adar malam Bahaushe, wanda a kullum shi yakan tsayar da abubuwan, duk abin da zai yi zai ɗora ne akan shi kansa addini ɗin. To shi yasa so da dama idan muka fito ma muke magana akan matan masu fito wayannan, to mu ma ai mun karanta kuma mun gani na cewa ɗin su matan kar su tsaya muƙaman da suka san cewa mazan ma ba su taɓa yarda da wannan ba, saboda addini ne ya faɗa a kullum ita mace a kullum namiji ne yake gaba da ita, kuma duk mun san wannan kuma ba ma daidaita kanmu da su. Shi yasa muka tsayar da kanmu a iya wakilci ɗin, saboda duk abin da za mu yi da duk abin da za a kai gwauro a kai bani, duk abin da kuma irin ƙungiyoyi na waje da za su zo su sa hannu a kai, in dai a nan arewacin Najeriya ne, da wuya za a tsayar da wata mace ta zama 'yar takara kaza.
To amma Hajiya Aisha, idan muka duba akan abin da ya shafi addini, a wasu ɓangarori da a Najeriya su kansu ɓangarorin na musulunci ne, za ki ga akwai ɗan wakilci a majalisun jiha, majalisun tarayya, Har ma da abin da ya shafi majalisar zartawa ta gwamnoninsu, za ki ga akwai mata a ciki.
Gaskiya ne akwai mata, amma kuma za a gani ai matan ba su da yawa. Mu dai na nan arewa ba su da yawa. Ai duk matan ma da ta gani har ta tsallake wannan matakin, to ba ƙaramin rabo ba ne ya kai ta nan. Saboda duk iya yadda za a yi, za a yi yadda za a yi, lallai ba za ta, to al'umma ne za su karɓa da ƙarfi su ba wa ita wannan macen. Saboda abin da ya sa na faɗa haka.
To amma su kamar yadda kika faɗa, ban katse ki ba, su al'umma ba sa kallon wancan wato perspective na addini, cewa wasu suna ganin cewa kasancewar mace ta fito a zaɓe ta ya saba doka addini.
Ai su ma al'umma din, ai malamai an riga an tura musu cewa lallai ita macen ba za ta yi shugabanci ba, kuma su ma za ka ji suna gaya maka.
Amma akwai yunkuri na wasu daga 'yan takarkari da suka fito neman majalisar dattawa a nan jihar Kano. Akwai mace, mata ma zan ce.
Sosai ma. Akwai mata da yawa.
Akwai wanda suka fito House of Representative, akwai wanda suka fito jiha.
Sanatoci ma. Sosai.
To amma ba sa kallon wancan yanayi da ake cewa mace ba za ta jagoranci al'umma ba?
To Da suka fito sun ci?
To da sun ci kuma fa?
Ai da ai shi ne nake gaya maka, in matan sun fito su ci. To amma in mace ta fito ta sha wahala, yanzu duk da zaka zagaye suka ji, sai ka ji irin wahalar da suka sha.
Kuma a ƙarshe su
Kuma a ƙarshe kuma ba su samu wani mataki ba. Saboda abin da yasa za ka ringa gani irin wannan ɗin. Ni yanzu ka gani ba ma wani position na fito sosai ba, kansila ne. Amma na fara gaya maka irin wahalhalun da na sha akan tsayawa kansilan nan, sai ka yi mamaki.
Zuwa yanzu akwai mace kansila a jihar Kano?
Gaskiya babu.
Zaɓaɓɓiya?
Babu.
Babu.
Ko ɗaya babu. Ɗaya dai ta taɓa yi, na ga tun shekarun baya, za a yi shekara 4 yanzu, a ɗan batta ne.
To duba da cewa mata suna so su fito irin wannan takarkaru kuma suna shan wahala, a ƙarshe kuma su zo ba su yi nasara ba, kuma abin ya ci gaba da faruwa har yanzu ba za a fidda wasu da yawa a ci waɗannan sun fito sun yi nasara ba. Shin matan da suke fitowa wannan takarar sun yi tunani sun gane menene makasudin da yasa ko sun sha wahala ba sa samu su yi nasara a harkar siyasa da zaɓe da sauransu?
Eh, sosai ma sun gane. Ko ni nan ai ni ma na gane. Tunda na fito takarar kuma na gani meye dalilin da yasa ba za a zaɓe ni as kansilan ba. To na gane meye wannan. Ai ta nan ne shi yasa na fito da wannan matsaloli biyu, al'ada da shi addini. Tunda za ka gani malamanmu a mambari za a yi ta faɗa ana cewa an shigo mana da irin al'adun Yahudawa. To ka gani in an ce an fara sako irin wayannan abubuwan, in ga wani rigima ne kuma za a sako mana tsakanin mu mata da maza. Balantana mu mata 'yan boko, abin da za a sako wani abin da mu lallai lallai abin da muke so shugabanci muke so. To daga nan kuma za a gani mutane na kyamatar ka, suna gudun ka, za ka kawo wani abu wanda ba shi ne ba, wanda ba shi ne a addini ba, wanda ba shi ne a al'ada ba, kuma ka rasa inda za ka dan saboda duk yadda za a yi al'umma suka fara kyamatar ka kuma sai ka kai ma ka shiga wani yanayi.
To ku a matsayin ku na wanda kuke fitowa takarkari, kuma mutane wasu daga ciki za su riƙa kyamata al'amarin bayan abu ne mai kyau, ba a yin wani abu don wayar musu da kai su ga cewa su ma mata ya kamata a riƙa dama irin waɗannan abubuwan da su?
Mun yi irin wannan zama ba ɗaya ba ba biyu ba. Mun zauna da shugabannin jam'iyyu daban-daban, mun zauna da shugabanni wanda tunda shugabannin jam'iyyu su ne dai masu sai da fom ɗin, kuma su ne wakilan wa'annan matan. Tunda duk kowace mace ta fito daga jam'iyya daban-daban. To amma ya za a haɗa kai? Mu ba muna yi wai jam'iyya ba, amma muna yi mu dai mace daga kowace jam'iyya take.
A samu dai mace.
mu dai a Samu wakilcin mace, yauwa. To shine wannan zaman da za ka gani an yi, an zauna da su, mun sha tattaunawa, mukan samu wakilai daga wurare daban-daban daga ƙasashen duniya suna zuwa su zo su zauna saboda su fahimtar da su wayannan shugabannin jam'iyyar ya za a ringa sa mata a ciki, women inclusion, ana saka su a cikin harkokin siyasa, ya za a yi, saboda su ma taimaka mana suke yi, 'yancin matan suke so a bayar. 'Yancin matan shine fa ba wai mace ta je ta ringa gagaran mutane ba. Saboda a kullum fassarar da ake mana, mun ce muna neman 'yanci, to 'yancin so ake wai a ba mu wani dama saboda mu gagari ma kowa, mu zo mu tsaya da kafafunmu. To a kullum mu abin da muke kira malamai su fuskance mu ta wurin yadda wannan 'yancin da muke faɗa. 'Yanci shine a ba mu wakilcinmu wanda za mu je mu wakilci matan nan. Mace ta kawo maka damuwarta na ta iya mace ta wurin 'yar uwarta mace.
Shine fa zaman lafiya da kuma tsari na musulunci da zai tafi daidai.
Hajiya Aisha, Ban katse ki ba.
Amma mace, na'am.
Muna magana ne akan siyasa da ta shafi Najeriya gabaki ɗaya. Amma mu kalli arewacin Najeriya da kuma shi women participation, wato shigan mata harkokin siyasa. Muna da majalisar tarayya ta dattijai da ta wakilai. Idan muka duba akan majalisar dattijai, akwai members guda 109. A cikin 109 nan akwai mata guda bakwai wanda a matsayinsu na sanatoci suna wakiltar jihohinsu da kuma constituency ɗinsu.
Bakwai, eh. Gaskiya ne.
Amma a cikin guda bakwai ɗin nan na mata, akwai guda ɗaya tal da ta fito daga arewacin Najeriya, daga jihar Borno kenan ina kyauta zato, wato Aisha Dahiru. To jihar Borno tana arewacin Najeriya, kuma jiha ce wadda ake gani al'ada da addinin mu duk kusan ɗaya ne.
Gaskiya ne.
To su ba su yi duba akan irin abin da ya shafi addini da al'ada ba, ta kasance ɗaya daga cikin wadda aka zaɓa take wakiltar al'ummarta. Mu ma hakan ba zai ba mu dama mu zaɓi ɗaya daga cikinmu ba, mace ta kasance wakili wadda take wakiltar al'ummarta?
Gaskiya ne. To ai yanzu bari in gaya maka, ita wannan matar, inda an bi ta yanayin mutanen da suke cikin jam'iyyarta da komai, da ba za ta samu nasara ba. Amma al'umman gari a kullum su ne suke faɗan kyautatawarta, suke faɗan taimakonta, suke faɗan duk wani tsari da za a yi. Suka zo kuma suka yi rigima a kan zaɓe ɗin. Shi kansa zaɓen ita ɗin suke so, su suka nuna ita ɗin suke so kuma suka yi ta.
Su al'ummarta.
Yawwa.
To ba su yi duba akan abin da ya shafi al'adarsu da addini ba kenan?
Yawwa, bari in gaya maka wani tsari da yake cewa kowa da irin yanayin yadda yake ba da fatawarsa akan matan eriyansa. Kamar mu nan ne, yanayin yadda malamanmu za su fito su ba da fatawa akan su karatunsu akan mu wannan abin da muka tsaya a kai daban. Su kuma yanayin yadda za a faɗa su ɓangaren su daban. Kowa ya san Maiduguri dai gari ne wanda kowa ya sani, in addini ɗin ne, in al'adan ne, in kuma tsari suna da shi. Amma za a yi ta mamaki su da dama akan yanayin tsarin da take. To ni ba ma wannan ba, kaf Najeriya ma sai na yi maka jama'u gaba ɗaya, babu wacce za a ce shugaban ita House of Rep wannan Matan nan, babu wanda yake taimako da ya fita.
Senate.
Saboda ina following ɗinta, duk abubuwan da take yi na al'ummanta a nan gari. Don da farko ma sanda aka fara yi, duk abin da za a bayar na wakilan mutanenta a kaf Najeriya Yana zuwa.
yana zuwa gunsu.
Kafin ka gani wani namiji ma ya yi, sai ka ringa tunani ma, shin abubuwan da ake bayarwa na taimakon al'umma ita kadai ake ba, ba a ba wasu? Saboda duk abin da za a bayar sai ta kawo musu.
To Hajiya Aisha, kafin mu ɗora za mu ɗan je ɗan takaitaccen hutu na rabin minti. In mun dawo za mu kalli abin da ya shafi majalisar wakilai, wato House of Representative. Mu ga wani irin wakilci mata suke da shi, musamman mata na arewacin Najeriya. To masu kallon mu, za mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, ku saurare mu.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Shamsiya Abdullahi Yusuf, wadda kuka fi sani da Shama. Ni nake gabatar da shirin Tallata Hajarka a nan Eagle 24. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta Instagram, Twitter tare da Facebook da manhajar ku duk a Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a adireshinmu na email info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma, garkuwar al'umma, Eagle 24.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works.
Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, gate-gate na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Kwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda, ku kawo ƙarafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alƙawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan.
Abuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015
da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959. Afuwa.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Hajiya Aisha, kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tattauna ne akan abin da ya shafi wato wakilci mata a majalisar wato wakilai ta ƙasa. Akwai 'yan majalisa a wakilai ta ƙasa kusan guda 200 da wani abu. Amma ga baki ɗaya wakilcin da ya shafi na mata 12.5% ne, wato kwata-kwata ba su wuce guda bakwai ba. A cikin guda bakwai nan kuma muna da guda uku ne kaɗai da suke daga arewacin Najeriya. Akwai ɗaya a Borno, akwai ɗaya a Gombe, akwai ɗaya ina ji a Yobe State. Kinga kusan duk abin da ya shafi arewa maso gabashin Najeriya kenan. To mu nan mu kalli arewa maso yammaci da sauran ɓangarorin arewan, babu ko ɗaya. To me yake jawo haka ne? Su ma can ɓangaren kusan al'adanmu da addininmu in ma ya bambanta kaɗan ne.
Kaɗan ne, gaskiya ne.
To me yake jawo haka?
Gaskiya ne. Ai mu nan malamanmu sun fi na can zafi.
Ko?
Kwata-kwata sun fi zafi saboda
Wato fatawarsu mai zafi ce akan wakilcin mata.
Na fahimce ki Hajiya, kamar ana fifita al'ada ne ma wani lokacin.
Sosai ma kuwa.
Ko kuma ana ɗabbaka ɗayan ɓangaren fiye da ɗayan ɓangaren.
A kullum. Ka san mene? Bari in baka wani ɗan misali ka gani. Kamar yanzu ne a ce mace ta haifi yara maza gaba ɗaya gidanta, yaranta duk maza ne guda uku. Yanzu da wani baƙo zai zo, misali ka je gidan, yaran sun zama samari sun ɗan ɗaga, ka je ka tarar da su, wannan na wanke-wanke, wannan na girki. A kai a malam Bahaushe, kana zuwa abin da za ka fara cewa, "Kai me kake wanke-wanke?" Ka ce mace, "Da Allah bari. Kai kuma me zai kai ka kicin? Kai mace ne, ba za ka fito ba?" Ka san, to kaga irin wannan Ba aikin Ba a san namiji da wannan ba.
Wato ba aikin shi ba ne. Ba san namiji da wannan ba.
To amma yanzu yanayi yadda rayuwa ya canja, wannan al'adan shine ake son kwata-kwata duk irin wayannan abubuwan da za a ringa cewa namiji ba zai yi wannan ba, namiji ba zai yi wannan ba. A to mace a ce gaba ɗaya ta haifi yara a rayuwanta maza ne duka 10. Yanzu shikenan ba mai taimakonta saboda yara maza ta haifa. Ka kalli abin. To kusan irin wannan abin ina saita maka layi ne. Kusan irin wayannan abubuwan za ka ringa dubawa in kana bin sa ɗaya bayan ɗaya, shine yake kaiwa har ga ita mace. Mace ce yanzu a ce ta fito ita ma. An zo an ga mace ana bal, an ce wancan ce referee macen.
Sai ka ji wani bambara kwai.
Sai ka ji wani iri a ce, "Ah, mace kuma?"
To amma akwai ƙwallon mata ai.
To, amma ka san kafin a ce ma an fara ƙwallon matan ma, in ka kula, ai shi ma a lokacin an ɗan ɗau lokaci na maza ne ya fara kafin na matan ya zo. To amma in ba dan an gani za, inda yanzu akwai da dama wanda za a zauna da su malaman a wannan, wallahi wannan ƙwallon matan ma sai an daina shi. Saboda hana za su yi. Saboda su kullum a rayuwa nunawa suke yi, ai mu matan babu abin da za mu iya. Daman idan an yi aure ne ka zauna a gida ka yi girki kuma ka yi concentrating akan mijinka shine.
To, Hajiya,
To mu kuma muna ganin cewa zamani ya canja ne yanzu. Komai sai an juya shi. In taimaki namijin ne shi ma ya taimake ni. Shi yasa a kullum
Wato dai kina magana akan what man can do, woman can do kenan.
A ina, ai ba zai taɓa ma yiwuwa what man can do, woman can do ba.
Aka ce ma wai better.
Akwai abin da namijin zai yi macen ba ta iya ba.
Amma yanzu rayuwa ya zo wanda idan kun haifi yara as one family, ita matan nan za ta kawo, kai ma ka kawo, a haɗa saboda tarbiyyar yaran nan.
To Hajiya, wace iriyar damammaki, wasu irin damammaki kike gani ya kamata a ce an ba wa mata, su ma sun fito ana damawa da su ta ɓangarori daban-daban?
Daban-daban. Yanzu a ce mace ce ta fito takara. Idan ta fito takara, in ana son a ƙwarara mata gwiwa, ta fito takarar ciyaman. Mun san cewa ba za a ba mu na ciyaman ɗin ba. Sai a ɗauko vice chairman sai a bata. To wannan wakilcin wayannan kujerun wanda suke zama within the community.
Iya wannan ya ishe ku? Ba kwa tunanin ko gwamna a ce akwai mataimakin Kamar yadda a jihar Kaduna kin ga akwai
Ai nan gurin ake son a fara. Eh, to Kaduna ma kaga kwanan nan ma
Aminu da rarrafe.
A fara daga
Amma
A fara da wakilcin.
vice chairman.
In aka fara da wakilcin daga ward din, shine zai kai ka har zuwa sama. Mun fara daga vice chairman, an yi sama an tafi deputy gwamna, an yi sama kuma an tafi shugaban, mataimakin shugaban kasa.
Gaskiya.
To yanzu gashi nan kaga da Lagos ne kadai suke da deputy gwamna mace.
Mace.
Kuma sun daɗe, yanzu ga Kaduna nan sun ɗauka.
Yanzu ga jihar Kaduna ma kusa da mu.
Kuma yanzu Insha Allah.
Muna fatan watakila jihar Kano a samu.
Insha Allah.
Insha Allah, don abin da muke fata kenan. Abin da muke fata kenan. Saboda in gaya maka, a rayuwa ita ya mace garkuwa ce ga namiji.
To Hajiya Aisha, duk wannan buri da kuke da shi da wannan agitation da ake ta yi akan mata su samu gurbi a harkar siyasa, a harkar mukamai da sauransu, me kuke so ku yi a cibin ne in kun samu wanda a yanzu ba a muku?
Akwai ku abubuwa da yawa da ba a wa.
To kamar menene?
Yauwa, yanzu mata ne, ni yanzu ko a karan kaina a ofis ɗina, in ka je ka ga matan da suke cika a kan harkan ma asibiti na rashin lafiya, sai abin ya ba.
Yanzu ki ɗauka in namiji na ofis ɗin, ba za su zo su shiga ba?
A ba za su cika haka ba.
Me yasa?
Gaskiya, yauwa, akwai abin da za ta iya gaya ba ta iya gaya maka ba. Wani abu sirrinta ne kuma na rashin lafiya, amma ba ta zo ta kwaye ta gaya maka ba saboda kai namiji.
Haka.
Amma ni za ta zauna ta gaya min from A to Z. Ta fara jin kaza, ta samu kaza lokacin da ta fara yi kaza, amma yanzu gashi za ta je asibiti, wallahi ba ta da kuɗin zuwa. Ka gani, ni sai in taimaka mata saboda ciwon ya mace na ya mace ne. Tana gaya min ma wani tausayin ta zai zo min. Duk yadda zan yi ciyaman ɗina ya taimake ta, zan tura. Yauwa, to shine kaga irin wayannan abubuwan shine wanda muke son a ba matan dama, kuma zai rage ma wayansu abubuwa da zaka ringa ji na harkokin jama'a da ake faffada. A ce mace ta yi kaza, a ce ga wancan an gan shi, an ga wacce ta shiga ofis ɗin wane, duk za a rage duk irin abubuwan na zargin nan. Saboda in ta shiga ofis ɗin mace, ofis ɗin mace ta shiga. Amma in ta shiga ofis ɗin namiji, in za ta yi awa 5 a ciki, wani zargi ne yake shigowa. To mun so muke a gyara wannan baraka. Duk abubuwan da yake faruwa na zarge-zarge na wayansu abubuwa da zaka ji ana faɗan su, mu ma za mu gyara shi. Amma in ta zo ofis ɗina, za ta yi awa 20 a ciki, babu wanda zai ce wani abu. Saboda ta zo ne, nan ne ofis na mata, an ga wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, lokaci ɗaya ka sallame su sun tafi, ko kuma wannan kin ce mata ta dawo gobe za a taimaka mata na yin wani abu, za a kai wa ciyaman wannan takardarta da za a taimaka mata na asibiti ko me. Wata marayu an mutu an barta da marayu, wata gidanta ya rushe. So da yawa matan nan da za ka gani gidajen sun rushe, ba sa iya zuwa su je su faɗi matsalar su a gurin wasu mazan. Saboda menene? So da yawa mazan suna gani ma ƙarya suke yi.
Gaskiya ne. To Hajiya, ke ce kike ganin matsaloli a zahirance kamar yadda kika faɗa, mata suna zuwa ofis ɗinki suna kawo ƙorafe-ƙorafensu, kuma wasu ƙorafinsu zai zo ɗaya, wasu ƙorafinsu zai zo daban-daban saboda yawan matsalolin.
Sosai.
To Hajiya, idan kika samu nasara a wannan abu da kika sa gaba, wace matsala za ki fara tunkara?
Gaskiya alhamdulillah, ai Allah ya bani dama na wuce matakin da nake yanzu. Matsalar da zan fara tunkara shine lafiyan ita ƴa mace da yaranta. Shine lafiyan mace da kuma yara. Saboda a rayuwa ka ba mutum lafiya, ka gama ba shi komai. Saboda idan ba lafiya ma me za ka yi? Abinci in ka ce zan sai abincin in ringa raba musu, ba sai da lafiya ma za a ci abincin ba. Amma in kika ba mace lafiya, kin gama gyara mata rayuwarta. Na kowanne irin lafiya, lafiya ne na karan kanta take fama da shi, na wanda ba kowa take gaya ba. Saboda sau da yawa wallahi muna samun matan da za su zo mana da cases irin na sanyi, gonorrhea, mene, amma ba sa iya faɗa. Saboda idan sun zo ma suna faɗa, abin da ake musu fassara ma sun samu wannan rashin lafiyan ma Sai ka gani ana faɗan abun ma, sai ka gani mace kwata-kwata ma ta rasa me za ta ce. Saboda ita za ta gaya maka, ita na farko ba yawo take ba, ba komai take ba, kuma ta samu wannan laruran, kuma ta kai inda za a warware mata. Amma kuma an gaya mata an ce, "Ina kika samu wannan ciwon?" To kuma ba abu ne na tambaya ba. Mu mata idan aka kawo mana duk irin wannan matsalolin, muna faɗa mu ce idan an sami abu ana ta mace ta samu irin wannan laruran, ta zo ta gaya mana, Allah ya sauke, Allah ya sauke, kawo takardar mu gani. Mun gani za a taimaka mata wurin kaza, magani kaza, za a yi kaza, za a yi hoto, za a yi me. Ina kaiwa mai girma ciyaman kuma za a gani ya bayar. To kaga irin wannan shine wanda idan ka taka mataki na gaba, wayannan larurorin fa suna nan fa a asirce suke. Mata ba sa taɓa fitowa su faɗa, kuma ko da tana gidan mijin ne, haka za a gani still ana samu, yakan raba aure, ya sa damuwa a cikin tsakanin mace da miji a sa. To duk irin wannan breaking of marriage, to mu duk ba san shi muke ba.
Hajiya Aisha, Duk da ba a ba ku damar kasancewa executive, wato zaɓaɓɓu ba, a duk gwamnatoci tun daga matakin ƙananan hukumomi, jihohi har tarayya, akwai wani ɓangare da ake sawa don wakilcin mata.
Lafiya ka gama.
Misali, da ƙaramar hukuma za ki ga akwai kansila, kamar ke yanzu misali an ɗauke ki ɓangaren lafiya, supervisory kansila. Ba za a rasa unit ko department da yake kula da abin da ya shafi harkar mata ba. Idan kika dawo jiha, akwai ministry, wato ma'aikata zugudum da ake da ita ta women affairs. An yi ta ne domin kula da duk harkokin da suka shafi mata. Ba za a rasa SASA da suka shafi kulawa da harkokin mata ba, musamman matan gwamnati. Za ki ji ana cewa first lady, office ɗinsu kusan yana yin abin da ya shafi kulawa da harkar mata ne. Idan muka tafi tarayya haka, akwai Federal Ministry of Women Affairs, akwai Directorate na Women Affairs, akwai matar shugaban ƙasa, first lady, ita ma kusan ta fi kula da abin da ya shafi harkar mata. Shin kina gani duk wannan wakilcin bai isa ba har sai mata sun fito an zazzaɓe su a matsayin wato zaɓaɓɓu?
Gaskiya wakilcin ba su isa ba.
Yanzu bari in baki misali da matar mai girma gwamnan Kano. Tana yawan fita, tana empowerment, tana abu da duk waɗannan abubuwan da yake gani.
Sosai.
Sai lallai an ce ga zaɓaɓɓu mata wanda suke wakiltar mata.
Sosai.
Me yasa?
Saboda ai abin ya yi mata yawa ita kadai. Bari in gaya maka, empowerment ɗin nan da duk ake yi na kowane local government, da za a ce akwai wakilcin mata ɗin da aka babbayar kuma an ba su ƙarfin su yi wannan abun, za a gani abubuwa da dama zai ragu. Amma yanzu ita kaɗai ka ji ta nan local government ɗin, ta tafi wancan local government ɗin, ta tafi kuma duk da ana cewa ministry na mata, ministry ɗin ɗaya ne, kwamishinan kuma ɗaya ce. Ka gani? In banda wai su permanent secretary da duk aka Da daraktoci duk da aka yi, duk ake haɗa kai a fito da abubuwa.
Da daraktoci. Ga SASA ma mata Na gwamna, sannan kuma ita kanta matar gwamna tana da nata SASA ɗin.
na mata. Eh, akwai na local government, ga mun supervising councilor.
Ga matan ciyamomi.
Ga matan To amma kuma mata, ka san da cewa mata sun fi maza yawa?
Su ma suna yin nasu.
Duk da abin da ake yi ɗin nan, ai ba wai ita kanta mace ita kaɗai za a ba wannan tallafin ta yi amfani da shi.
To su maza akwai wata ministry da aka ware ta ce ta kula da maza ne?
A to don me za a ba mata wani ai gatan ma yayi yawa.
Kamar ya?
Yawa. Shi namiji na farko, shi ba in ko an mutu an ban masa marayu, shi ba jigata kamar mace, saboda yana yin sana'o'insa.
Me yasa?
Yana ayyukansa.
A to ai dama shi namiji, ai kamar yadda Allah ya halitta, dama ai shi kulawa gida, responsibility da kuma ya ƙarƙashin namiji yake.
Yawwa, to ka gani? Ai shi ya saba, amma mace ce za a mutu abin mata 'ya'ya 10.
A bawa namiji, okay, in an mutu?
Yawwa, mutuwa nake gaya maka. Shi yasa za ka gani abubuwan wahalhalun matan suka yi yawa. Mace yanzu in ta zo sai ka gani marayunta bakwai, takwas, tara, 10, har masu 11.
To amma misali shi namijin lokacin yana raye, gwamnati bata ware wani ministry ta ce ta kula da maza ba ce, kamar yadda aka ce Ministry of Women Affairs.
Ma sai
Me yasa zai yawa?
To amma kuma ai akwai Ministry of Youth ko? Tunda ai matasan ne maza suka fi cika ma a gurin.
Har da mata ai. Aka ce youth,
Youth, ko matan, mazan sun ninka matan a ɓangaren youth.
Me yasa to?
Ku za a tambaya.
A'a.
Ku dan me kuka fi cika gurin ko?
Ai kalmar youth, sun aka ce kalmar youth, Hajiya Aisha, 'yar gwagwarmaya ce ke.
Youth, Eh.
Mata da maza ne. Yanzu kamar Maryam ɗin nan, ita ma youth ce. Da mu da ku gabaki ɗaya. Ai ba a ce youth an ce namiji kaɗai ba.
Amma kuma bari in gaya maka, ai abin da ya sa matan ba sa zuwa da yawa saboda irin wayannan abubuwan da ake nuna na cewa a'a, mace ba za ta yi gwagwarmaya ba, mace ba za ta karɓo 'yancinta ba, shi yasa matan ba sa yawa ma ɓangaren youth ba.
Sai ka ga maza ne suka fi cika.
Ina gani daga ɓangaren ku ne ku 'yan gwagwarmaya ya kamata ku ringa wayar da kansu matan, san cewa suna da bayan Ministry of Women Affairs, suna da wata ministry tasu, wato youth, ta ɓangaren matasan.
Ta ɓangaren mata. Ga matasa ɗin ba?
Eh mana, eh, ku ci gaba da wayar da su.
To, yanzu su matasa matan sun gani ga yadda ake wa 'yan gwagwarmayan, ya za su yi su saki jikinsu can?
Jajircewa ce, ai akwai mata jajirtattu.
Saboda abubuwan
Yanzu kin ga kamar ke ɗin nan, na san jajircewa ki da yadda kike shiga harkar kungiyoyi da sauransu. To ya kamata ku ringa wato motivating. Yanzu kin ga kamar Maryam ɗin nan, ya kamata a ce ita ma ta zama 'yar gwagwarmaya tunda 'yar jarida ce.
To ka gani, kuma ka gani komai dai kankanta tana ta yi dai.
Sosai.
A hankali a hankali, wata rana kuma za ka gani za ta yi making. Amma abin da yake faruwa shine a kullum an ce ruwan da ya dake ka Shine ruwa.
shine ruwa.
To ko ba haka ba, ruwa ya dake ni, ya kuma ya dake ni, ya kuma ya dake ni, amma ni ban tsaya ba, still dai tafiya na dinga yi. To ba kowa ba ne wannan ruwan zai dake shi ya tsaya.
To duba da lokaci yana hararen mu, Maryamu, me zaki ci?
To ni abin da zan ce guda ɗaya ne, tunda ni ma mace ce kuma a yau na haɗu da Hajiya Aisha 'yar gwagwarmaya ka.
Ke ma kina so ki zama 'yar gwagwarmaya ke?
Eh, babu laifi idan na zama, tunda Allah ya haɗa ni da ita. To kamar yadda a iya tattaunawar da muka yi da ita ta nuna mahimmancin kasancewar mata a cikin ɓangarorin siyasa, ba iya ma siyasa ba, ɓangarori da dama su ma a riƙa ba su wakilci. Ni ma na ji abin ya birge ni, kuma ina fatan za su ba da hanyoyi ko za su buɗe hanyoyin.
Shikenan kawai sai ki fito takarar kansila tunda abin ya burge ki. A ai mana ki fara daga nan, Hajiya Aisha, ko ba ka ba?
Ka katse ni.
Gaskiya.
Ni fata na kafin sannan yanda za a yi, Hajiya Aisha, a riƙa buɗe hanyoyin da za a wayarwa da mata kai, ba iya mata ba, mutane kai, su gane mahimmancin mata a ɓangaren jagoranci.
Sosai. Jagoranci gaskiya ne. Kuma a daina wannan abin da za mu ce a ba mata 'yanci, su san fassarar da muke, mu ba nuna muke yi ko a mutu ko a yi rai ba. Ba rigima ake ɗaukowa ba.
A'a, ba haka ba.
Abin ne ya zo a hakan yadda za a sa shi 'yancin shine a bawa mata wakilci da muke faɗa, ba wai abu ne na rigima na me. Kuma ni na san cewa tun ba kafin yanzu ba akwai ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi da mata, kuma mata su suka zama kusan first aid. Duk wanda aka je aka sara ko aka samu matsala na ciwo ko me, matan nan su suke kula. To kaga tun daga wannan lokacin ma za a san cewa a ashe mata akwai abubuwa na gwagwarmaya da za a sa matan, tunda an tafi da su yaƙin gaba ɗaya, kuma an ware musu wani ɓangare da za su ringa yi.
Za su riƙa ba da gudunmawa.
To mu ma a wannan lokacin duk abin da Annabi ya ce shi muke kwaikwaya.
Eh, kuma dai an ware muku nakun dai, amma bai she ku ba, kuna kira da a ɗan ƙara.
Ya kamata a ɗora A ƙara.
Eh, babu laifi Ko haka ne, Hajiya?
A ɗan ƙara ko?
Wancan ya mana kaɗan gaskiya.
To Hajiya Aisha, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan ɓangare namu na abin da ya shafa wato women participation a harkar siyasa, shigo mata harkar siyasa. Masu kallo da sauraron mu, za mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun da za mu shiga sashi na biyu na wannan tattauna kamar yadda muka yi da Hajiya Aisha wancan karan.